Lura tun ɗazu da muke magana ba mai wani maganin cewa a fuskantar da shi alƙibla ba. Dan zaka ga wasu har wajen wanka wai sai an fuskantar da mamaci alƙibla, wannan duk ba daidai ba ne. Amma daga inda aka zo za a yi sallan jana'izar, to sai ya zama mamaci yana kwance a ɓarin shi na dama. An fahimta ko? Shi kuma fuskan yana kallon alƙibla. Alal misali, kamar wannan yanzu a haka ya kamata ya kasance. Kun gane? Da haka a cikin makaran haka ake ajiye mamaci ya rinka kallon alƙibla. To idan aka zo za a yi sallah, ku da za ku yi sallah sai ya zama kuna daga baya. To ƙa'ida, idan limamin da zai yi sallan za a yi wa gawan namiji ne, to a wajen kafaɗan shi yake tsayawa. Kun lura? Idan namiji ne a wajen kafaɗa yake tsayawa, sauran kuma mamu su sahu a bayan shi, aƙalla a samu sahu uku. Da haka idan mutane ba su da yawa sai a kasafta su ta yadda mutanen za a ga sahu uku ne a bayan liman. Misali, a ƙaddara mutane 20 ne, to sahun farko sai a sa mutane bakwai, na biyu a sa mutane bakwai, na uku a sa sauran. Ana sa a samu aƙalla dai sahu uku, an gane ko? To idan aka yi wannan tsayuwa, kowa zai fuskanci alƙibla, babu wani karatun niyya, babu wani kiran sallah, ba iƙama. Da zarar liman ya tabbatar an gama daidaita sahu sai ya kabbara. To su kuma mata, wanda ku ne muke yi wa bayani yanzu, idan kuka zo za ku yi mamaci sallah, to ita limamiyan ita ma tana cikin sahun tare da sauran matan 'yan uwanta, sai dai ita tana ɗan iya yin gaba kaɗan kamar taku ɗaya, an fahimta ko? Amma zai zama tare suke tsaye a sahu, ba za ta fito gaba yadda limami yake tsaya a sallan maza ba. Kun fahimta? Idan ko mace ce, to ana tsayawa ne daidai gadon bayanta, a tsakiyanta limami zai tsaya, ba a ɓarin dama ba. Kun ji bambancin tsayuwan? Da haka ba ko ina liman yake tsayuwa in za a yi sallar gawa ba. To amma za ka ga limamai masu sallar gawa da yawa ba su ma san wannan bayanin ba. In ma aka zo aka ce mai liman ina za ka tsaya, sai ya ce a'a, har da inda za a tsaya ne? Ai shi ko ina tsayawa yake, wani ma sai ya tsaya daga nan kawai. Kuskure ne, ko dai wajen kafaɗa in namiji ne, ko kuma a daidai tsakiya idan an yi wato mace ce. An fahimta ko? To yayin da aka zo kai tsaye ana yin wato yin kabbara Allahu akbar kamar yadda ake kabbaran sallah. An gane wannan da kyau ko? Idan aka yi kabbaran sai a maida hannun hagu akan ƙirji, a sanya na dama a ɗora a kan shi, kamar dai yadda ake tsayuwar sallah. An fahimta? Babu du'a'ul istiftah irin wanda ake yi a sallah. Kai tsaye sai a fara isti'aza da basmala. An gane wannan da kyau ko? Alal misali, sai ku saurara ku gani, za mu faɗi duk abubuwan da ake faɗi domin a ji sai a kula da shi. A ƙaddara wannan mace ce ko? To sai mu tsaya daga daidai tsakiyanta. An gama daidaita sahu kamar yadda muka ce, sai a yi Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. Ina bayyanawa ne dan a san me ake yi, ba dan a bayyane ake yi ba. Sannan sai a fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To ana iya takaitawa iya Fatiha, amma kuma wannan baya nuna in an ƙara sura an yi laifi. Kuma ana iya karanta sura, kowace sura, ko mai tsawo ko tsaka-tsaki ko gajeri. Don wasu suna ganin wai ba daidai ba ne ƙara sura, a'a, maganarsu ne ba daidai ba. Da haka kana iya karanta sabbih isma rabbikal a'la, amma yatasaalun, alif lam mim, hamim, duk abin da ya sawwaka ka karanta har ƙarshe. An gane ko? Kabbaran farko kenan. Kana gama wannan surar minal jinnati wan nas, sai kai kabbara ta biyu. To a nan akwai saɓani da malamai suka yi akan in za a ci gaba da kabbaran ana ɗaga hannu ko ba a ɗaga hannu. Ina fata an gane. To sakamakon wannan saɓani, a duk wanda mutum ya yi to babu laifi, sai dai barin ɗaga hannun muna ganin shi yafi. Ina fata an gane. Da haka sai mutum Allahu akbar, idan liman yayi kai ma sai ka yi. To kabbara na biyu salatin annabi ake yi. Za ka yi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cikakkiyar salati da annabi ya karantar, ba irin waɗanda wasu malamai suka kirkira ba. Da haka sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya kenan daga cikin sigogi guda shida ko bakwai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In baka yi wannan ba, kana iya yin wa'ancan. An fahimta ko? Amma duk wani salati na wani da ba na Annabi ba, ba a yin shi a nan. An kiyaye? To ka gama salati tsaf, sai kabbara ta uku, sai kai Allahu akbar. Amma kamar yadda muka ce, ba sai ka sake ɗaga hannu ba. An gane wannan da ke ko? To a nan yanzu mamacin kaɗai za a keɓanta da addu'a. A irin wannan ne wani sahabi ya ce ya ji Annabi ya yi wasu addu'o'i masu tsada, ya ce da ya ji irin kalmomin addu'a sai da ya yi fatan ina ma da shi ne gawan da ya mutu. Saboda a ce Annabi ya maka waɗannan addu'o'in, ai ka tsallake, ka tsira. Ina fata an gane. To daga cikin addu'o'in da ake yi sai a ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa af anhu wa akrim nuzulah wa wasi mudkhala واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم أبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وأدخله برحمتك في جنات النعيم. Wannan ɗaya kenan daga cikin addu'o'in. Su ma akwai addu'o'in mabambanta. An fahimta ko? Ana gama wannan addu'a sai a yi kabbara ta huɗu kuma ta ƙarshe, sai a Allahu akbar. To a nan kuma sai a yi addu'a ga ainihin sauran al'umman musulmi waɗanda suka shaida sallar jana'izar da waɗanda ma ba su shaida ba, maza da mata, yara da manya. Sai a ce Allahumma ighfir li shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana wa saghirina wa kabirina. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajra wa la tudillana ba'da. Shikenan an kammala. To ana gama wannan addu'a sai ayi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a kowa ya gane? To da wannan an kammala sallar jana'iza. To sai dai kuma yana da kyau mu sani gwargwadon daraja da falalan mamacin, to gwargwadon yadda akan iya ƙara kabarbari da yi mishi addu'o'i. Misali, da wani babban malami ne wanda ya yi gudunmuwa wa al'umma a musulunci da ainihin wato karantarwa da wani gudunmuwa na addini, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ana iya wuce kabbara huɗu. Shi yasa aka samu wasu sahabbai su ma sukan wuce kabarbari guda huɗu idan wanda ya rasu wani mai daraja ne. Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kara mishi yadda, yana yin kabbara sama da huɗu idan wanda ya rasu wanda ya je yaƙin Badar ne. Ka san sahabban da suka je yaƙin Badar ba kaman sauran ba ne, har zaka ji ana cewa innahu badriyun, mai daraja ne. Da haka ana iya yin kabbara biyar, ana iya yin shida, ana iya yin bakwai, ana iya yin hattara. Ina fata an gane. To idan aka zo wajen ƙarin kabarbarin, me za a ci gaba da karantawa? Sai a rinka ƙarawa tsakanin addu'a ga mamacin da kuma waɗanda suka zo sallar jana'iza kamar yadda muka ji. Sai a yi ta maimaita waɗannan addu'o'in. Ina fata an fahimta. To amma idan wanda ya rasu gama garin musulmi ne irin kowa, to shi ba a ainihin wato wuce huɗu jama'a. Ko wani yaro ne ƙarami ba a wuce huɗu, musan wannan. Sai wani mai matsayi na musamman ake wucewa huɗu. Ko mun kiyaye? Saboda mu ma mu dace da abin da ya dace daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana kammala wannan sai a yi sallama. To da an yi sallama shikenan sai a ɗauki mamacin sai a wuce da shi makabarta. Jama'a mun fahimta ko? To Allah ya sa mu dace. Sauran bayani yana ga sifan yadda ake haƙan kabari da yadda ake saka mamaci a cikin kabari. To amma wannan sai mun dawo wancan karatun namu na Ahkamul Jana'iz, insha Allah sai mu zo mu ci gaba. Da haka kai tsaye yanzu idan akwai sauran masu tambayoyi to za a buɗe wato ƙofar tambaya na 'yan mintuna da suka rage kamar 10 zuwa 15. In kuma babu to sai mai addu'a a sallami jama'a insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam. Wacce duk za ta tambaya ta yi amfani da wannan, gashi malama a ɗan mika musu. Sai ku yi amfani da shi domin a ji tambaya. Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, kamar mamaci ne kafin a mai wanka.
Na'am.
Kayan jikin shi.
Eh.
Zaka ga wasu sai dai su yage shi, malam, irin.
Sai dai su yaga kayan? Gaskiya wannan ban san dalilin yin haka ba. Idan mamaci ya rasu, kun gane tambayan? Wato madadin a cire kayan da yake saye da shi, wai sai dai a yaga. Gaskiya ban san dalilin wannan ba. In dai zai yiwu a cire, a cire din. Amma in ba zai ciru ba ne, watakila mamacin ya riga ya kumbura, in ma an ce za a cire ba zai ciru ba, sai a yaga saboda buƙata. Amma in babu dalili kawai a zo a kama yagawa, wannan ya fi kama da almubazzaranci. Da haka ba daidai ba ne, wallahu a'lam. Na'am, sewa da Allah ku haɗa da wannan ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku ɗan haɗa mata da wannan.
Nan shi ne wajen yin sallah da mata aka ce
Ku bata ta sa.
Suna zuwa yin sallah.
Eh. Na'am.
Suna zuwa yin sallah a waje.
Haka.
Idan ba su sami yin sallah sallah a cikin gida ba.
A cikin Eh.
To me ya fi kamata? Ya kamata a haƙura ne da sallah kwata-kwata?
Na gane.
A ce sun bi zuwa waje ko
Na fahimta. Na'am. To, kamar yadda mai tambaya ta ce, idan mata ba su samu yin sallan a cikin gida ba ko ba za su samu yi a gida ba, kuma yanzu gashi an fita da mamacin za a yi sallan waje, me ya fi kamata? Shin su haƙura ne ko su je su yi sallan? Abin da ya fi dacewa shine da za a iya samar da yanayin da za a yi sallan kusa da gidan suna ji, su ma sai su bi wannan jam'in. To da haka shi ya fi. Ina fata an gane. Amma in har hakan ba zai samu ba, gaskiya kamar yadda kuka ji Ummu Atiya ta ce an hana mu, to da za su hani ɗin shi ya fi, domin an samu cikin magabata akwai malamin da idan ya fito ya ga mata sun fito daga cikin gida, shi sai ya fasa sallah, sai ya ce ku san yadda za ku yi da gawan, sai ya koma. Dan yana kyama tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da wannan kafan ba. Dan matsalar da ka iya faruwa shine mata na iya nan da nan su sauya yanayin al'amarin jana'izar ya koma wani abun daban. To kuma kowa ya san mata da wannan ɗabi'a. So da an ba su wannan daman, to za ka yi mamakin abin da zai biyo baya. So su zauna a gidan ya fi musu sauƙi, musamman tun da sallar jana'izan ba fardu a aini ba ne, fardun ne kifayi, ko su mazan ba kowa yake yi ba. In wasu sun yi, sun ɗauke wa sauran. Da haka muna ganin su haƙura ya fi, amma in za su iya yi a gida to babu laifi su yi. Idan kuma suna cikin gidan za su jiyo muryar liman daga waje su bi jam'in, to su bi. Amma inda misali kamar yadda muka kawo misali, an kawo gawa muna masallaci irin wannan lokaci, dama mata na ciki, kaga wannan sai su bi kai tsaye, dama ba wani rakiya suka yi ba, inda suka yi sallah suke. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allahu a'lam. Na'am.
Malam, sai tambaya ta biyu shine game da kamar idan mutum ya yi dare wato kwanan keso kenan.
Na'am.
Akwai wasu addu'o'i da aka ce a yi kuma cikin wasu addu'o'i ya kamata.
Haka gaskiya ne. To gaskiya asali wannan da ake cewa ma ku karɓa sai a ba wata mai tambaya. Wannan abin da ake kira kwanan keso, to ni ban san inda karatun shi ya zo ba a shari'ance. Ina fata an fahimta. Babu wani dalili da za a ce in mamaci zai kwana a nemi wacce za ta zo ta kwana da wannan mamacin ko wani. To kaga batun ma a ce ga wasu addu'o'i kuma da za a yi bai taso ba kenan. Dan ba a ma ce a kwana tare da mamacin ba. Ina fata an gane. Kuma akwai wasu abubuwa na bidi'o'i da aka kirkira, duk za mu zo karatun shi a cikin Ahkamu Jana'iz. Kamar yadda muka ce karatu ne fa ba wai guda ɗaya fa ake yi ba, ana nan ana yi ne, za a tattauna masail da yawa. Akwai waɗanda za a ce ma in aka aje mamaci haka, to a samu wata ta zo ta sauke ko suratu Yasin ko suratu Rahman ko Alif Lamim, duk wannan bid'a ne jama'a. Kaɗai abin da muka ji shine Annabi ya ce a rinka faɗin kalmomi masu kyau, ana yin addu'a, ana ainihin wato a roƙar wa mamacin gafara. Ina fata an gane, kada a yi tsinuwa, kada a faɗi mugayen kalamai. So amma cewa a yi wani addu'a na musamman ko a kwana da mamaci, ban san wannan ba. Wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam. Haka. Na'am. To kun ji tambayan ta game da waɗanda misali rasuwan ne cikin dare, idan aka gama shirya mamacin sai a ce a kawo garwashi ko gishiri a zuba a cikin mamaci. To gaskiya wannan shi ma ban san inda aka samo shi ba. Ina fata an gane, a ɗibo gishiri a zuba a cikin mamaci. Allahumma kamar yadda muka faɗi ɗazu, sai in an gano akwai wani illa da yake faruwa, kamar yadda wata ke cewa watakila cikin na kumbura, Kuma an gano gishiri na da wasu sinadarai da zai hana wannan kumburin cikin, to in an yi a wannan babun ba laifi, amma inda wata manufa ne to ban san dalilin shi ba. Ina fata an gane. Sai kuma batu game da in an gama shirya mamaci haka, a ɗauko wani zanin daban a ƙara rufe mamacin, babu laifi shi ma inda buƙata. Musamman tunda kun ga ai likafanin da za a sa za a ɗamfare shi ne a jikin mamacin har da ɗaurewa. To kaga wannan zai iya rinka nuna wasu ɓangarorin jiki ko musamman mace, to ba laifi, amma zanin da za a sa da sharaɗi ya zama ko dai farin zani ne kuma ko kuma koriya. Ina fata an gane. Sai a zo a ƙara ɗorawa a sama, wanda shi in an je a makabarta sai a cire a dawo da shi gida. Ba laifi akan wannan insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wai an ce mamaci yana ana yin kabbara su hawaye ya fita.
A'a, wannan kin zo a makare ne ko? Ba laifi idan hawaye ya fita, amma kada a faɗi mugayen maganganu. Da haka ba laifi idan hawaye ya fita insha Allah, in dai zallan hawayen ne da kalmomi masu kyau ba laifi. Na'am, sai wa? To ku ba su abun magana nan, na'am.
Da Allah malam, kamar yadda aka fara bayani cewa idan babu wani najasa a jikin mamaci, so ba wani abu da ya kamata in an yi ba a wanke sai an yi wanke kamar yadda za a ce.
Na'am. Ki dan buɗe murya, shi yasa muka ce ku sa mic ba a ji. Wannan mala an juya shi? Wa alaikum salam.
Wajen aka ce idan ba wani najasa ba a da ana iya farawa kawai daga wanke kai a cigaba da wankan.
Na'am. Na'am.
Ba wani in akwai najasa sai a fara wankewa ne, in ba najasa malam kawai daga kai sai a cigaba da wankan, so ba sai an yi wankan da wanke al'aura ba.
Haka. Eh, shi ne ai a cikin wankan ai za a zo wurin da za a wanke al'auran. Yawwa, za ka wannan wankin da za a yi ya wadatar insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, bismillah, tunda ana jin ki ke. Ta. To amma akwai sauran mutane ne da ba sa ji, ko a dan bata abun magana. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, akwai wanda kamar wurin wanka sallah, wanda bai iya duka wayannan addu'o'i da ka faɗa ba, misali yana bayan liman ne, ba shi ne liman ba, zai iya yin sallah.
Haka. Eh.
Sannan kuma wanda zai yi gawa wanka, ana so ya kasance yana da wani tsarki na musamman ne cewa kamar ya yi alwala ko ya
Na gane. Na gane. To, a na farko dai wanda misali ya zo ya bi sallan gawa amma bai iya karatuttuka ko addu'o'in nan da suka ji ba, to ba laifi a cikin addu'o'in ya ta cewa Allahumma gfir lahu kawai. Ai ina ganin kowa zai iya faɗin wannan ko? Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, shi ma addu'a ne. Ina fata an gane. Amma an so samu ne ya iya wa'annan nan. Idan kuma mutum ya zo zai yi wa mamaci wanka, to babu wani sharaɗi na cewa sai ya yi alwala ko in sai ba ta jinin al'ada tana cikin kwanakinta na tsarki ko sai ya yi wani taimama, duk ba wannan sharaɗin. Ina fata an gane. Sai dai kaɗai akwai wani abu da aka so duk wanda ya ma mamaci wanka, shine tambayan da aka yi ɗazu. Duk wanda ya ma mamaci wanka to yana daga cikin mustahabbi shi ma ya yi wani wanka irin na shari'a bayan an gama ya yi wanka. Wanda kuma ya ɗauki mamaci fitowa daga gida ko tafiya makabarta, to an mustahabbatar mishi ya yi alwala, amma shi ma ba a bisa dole ba, amma in mutum ya yi ya kyauta, kuma haka aka fi so.
Malam, kamar
Eh, wanda ya ɗauki mamaci ya yi alwala, wanda ya mishi wanka shi ma ya yi wanka. Na'am.
malam, kamar lokacin da aka sanar misali mamaci ya rasu, lokacin da za a yi mutuwa kamar yadda ya zo a shari'a.
Na'am.
Za a iya mutum yana yi kuma yana yin wannan addu'a da ake cikin sallah. Allahumma ighfir lahu.
Ba laifi ƙwarai da gaske, ai duk wa'annan addu'o'i ne masu kyau. Mutum a halin da yake cikin wannan jimami da damuwa in yana yin su bai yi laifi ba, daidai ne insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wankan da kace ana yi na shari'a, wasu sai su sa ruwan lalle a cikin ruwan, kuma sai ruwan nan da ya yi wankan gawan ya je ya yi wanka da wannan ruwan lalle, ya halatta?
A gaskiya wannan ba shari'a ba ne, wannan wani al'ada ne wanda zai iya zamowa bid'a ma aka mai da shi ibada. Allah ya kyauta. To ga wasu na. Wa alaikum assalam. Na'am. Wa alaikum assalam. Dan hada da wannan na ƙasa.
Ga na a ƙasa. Wa alaikum salam. Eh, mun faɗa ai cewa idan akwai buƙata, misali an ga wani abu na fitowa daga hancin, ko ana tsoron idan iska ya cika hancin zai kumbura, sai aka toshe saboda buƙata, babu laifi. Amma an ba wani buƙata shine aka ce ba sai an yi ba. Wajen addu'a? To ma'anan shi dai Allahumma hasibni hisaban yasira, kai kake wa kanka addu'a. Allah kai min hisabi mai sauƙi. Amma shi mamacin sai dai ka ce Allahumma hasibuhu hisaban yasira. Insha Allah. Shikenan ko? To jama'a daga ƙarshe, to abin da za a yi bari a baku lamba. Saboda haka ci gaba haka ga lokacin namu, akwai ɗaya abin mic ɗin an ɗauka? Guda biyu ne. Ga yi na a ƙasa, yawwa. Ku ɗan haɗa ne da wancan ɗin. Dala ku ba su. Wa alaikum assalam. Na'am. Bismillah. Wanda za ku yi in kun gama, na tsarki za ku yi. Wankan tsarki za ku yi ƙwarai da gaske. Wa'anda suka jibinci mamaci wanka, su ma za su yi wankan tsarki insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Malam, kamar aikin mamaci in yayi kwana 3, wasu suna kosa kafin a zo yin addu'a, wai sai a ce ana mai saukan Ƙur'ani.
Gaskiya ne, wato ba mu zo kan wannan bayanan ba ne, shi yasa na ce sauran bayanan sai mun haɗa a ajin ahkamul jana'iz. Waɗannan abubuwa da ake yi na kwana 3 bayan rasuwan mamaci, da yawansu shari'a bai zo da su ba. Ina fata an gane, a ce za a zo a wani sauke karatun Ƙur'ani, ko za a zo a yi wani zikiri, ko a yi wani dala'ilu, ko wani sadaka, duk waɗannan abubuwa ne da mutane suka ƙirƙiro. Akwai yadda shari'a ta yi mana bayani, shine su dangin mamata babu laifi su zauna zaman jimami da zaman makoki har kwana 3, shari'a ta ba su wannan dama. Amma a ce za a zo a yi wani gangami ko wani taro har a zo ana dafe-dafe har wasu su rinka yin tafiyayya daga garuruka, wai ai za mu taron uku ne. Gaskiya wannan ya saba wa abin da ya zo a shari'a. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Za a wuce gawa sai a yi.
Gaskiya ne. Wannan kam ya tabbata a farkon musulunci. Idan aka yi rasuwa aka zo za a wuce da mamaci, to annabi da sallallahu alaihi wasallam ya ce a miƙe wa wannan mamacin ta'aziman lahu, saboda a girmama shi. Amma daga baya an shafe dokan. Ko kun fahimta? Da haka daga sadda aka shafe dokan, miƙewa domin gawa sai ya zama yanzu ba daidai ba ne. Amma farkon musulunci annabi ya ba da wannan umarni a rinka miƙewa. Hadisan suna nan cikin Sahih Muslim. Allah ya sa mu dace. Ai na san wata dama sai ta yi tambaya. Wata bai Allah ce take cewa a cikin addu'an can ta ji an ce za a yi wa mamacin cewa Allah ya sauya mai da iyali wanda ya fi wanda yake da su, ko miji wanda ya fi mijin da ta baro. To ita kuma in yaya kenan tana sa ran za su sake haɗuwa? Ai ma'anan wannan addu'a shine idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari watakila da mijin ba ma za su haɗa aljanna ba, sakamakon wannan addu'a sai Allah ya sauya mijin sai su haɗu. Ko kun fahimta? Ko kuma misali idan da wato ɗayansu sai an mai uquba a wuta tukuna, sai Allah ya yafe ma ɗayan sakamakon wannan addu'a. Shine kun ga ta samu miji mafi alkhairi fiye da na duniya. Shine da haka kar ku damu da mazajen ku, insha Allah duk za ku haɗu. To tambaya saura guda biyu. Wa alaikum assalam. Na'am.